Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da sunana Bashir Abdullahi Bature. An haife ni a tsohuwar Jami'ar Bayero, BUK kenan, Old Site. A nan aka haife ni, a nan kuma na taso, a nan kuma na girma, a nan kuma na fara karatun Alƙur'ani na Islamiyya da kuma na hadda. Sannan na yi makarantar primary a Crescent International School, na yi secondary ma a ita dai makarantar Crescent International School, na kuma yi jami'a a BUK, kuma na yi postgraduate diploma shi ma a BUK, kuma ina magistare ma a BUK. Malaman da na yi karatun Alƙur'ani a wurinsu gaskiya suna da yawa. Na farko dai akwai malamin Malam Shu'aibu Tahiru Ɗorayi. A wurinsa na fara yin hadda Alƙur'ani tun ina ɗan ƙarami. In ban manta ba shekara 2003, 2004, 2005 wajejen haka a lokacin na fara hadda Alƙur'ani a wurin shi. Na ci gaba da karatu a wurin babban malami na wanda shi ya fara bani ijaza ta Alƙur'ani, a Professor Sani Musa Ayagi, Imam wa Khatib Masjidu Jami'ati Bayero, limamin Juma'a kuma babban limamin masallacin Jami'ar Bayero na Old Site. Na ci gaba da karatun Alƙur'ani a wurin shi da wani ɓangare ma na karatun ƙira'at, domin tun a lokacin mun ɗan fara Shatibiya da shi. Daga nan na zo kuma ina karatu a wurin Alaramma Abdullahi Getso, shi ma masallacin BUK dai. Kullum bayan magariba akwai daura ta musaffa da yake yi, wadda aka fara tun lokacin marigayi Liman Abbas. To shi Alaramma Abdullahi Getso shi ya ɗauki ragamar wannan karatun. To shi ma kullum na lazumci zuwa karatun. Tun ban haddace Alƙur'ani ba yana jiya mana karatu, yana mana gyara, yana koya mana hadiji na Alƙur'ani tun a lokacin. Akwai Professor Abdulmu'in Muhammad Jedi, shi ma na yi karatu a wurin shi, musamman karatu na ɓangaren kira'at da abin da ya mu'amalanci Shatibiya. Shi ma ya bani ijaza ta riwayar Warshu, a wurinsa muka yi, tare da cewa ma dai ba a yi inauguration ba har yanzu saboda dalilai na su strike da aka yi da corona. Amma dai mun gama, mun kammala karatun kuma mun yi wasu karatuttuka haka da shi. Akwai babban malamin mu Gwani Kabir Yakub, shi ma na yi karatu a wurin shi, ko in ce har yanzu ma ina karatu a wurin shi, shi ma dai na fannin kira'at. Akwai Gwani Muddathir Adam, shi ma na yi karatu a wurin shi, shi ma musamman a ɓangare na kira'at. Na yi tasmi'in Shatibiya, ina ba shi haddar Shatibiya, yana min sharhinta, shi ma mun yi wannan karatu a wurin shi. Akwai gaskiya akwai, kuma ni galiban surorin da suke bani wahala ba wai kasa biya su nake ba, da yake lokacin da nake yin hadda ni gaskiya na ɗau lokaci, na ɗau wajen shekara 2 ina yi domin na bi ta a hankali saboda ina so ta yi quality fiye da saurin. To sai zama da cewa iya inda nake dai haddar ba laifi, daidai gwargwado tana da ƙarfi a wurin. To amma akwai surorin da idan na zo a karan kaina a raina sai in ji wannan sura fa kamar ban iya ta yadda ya kamata ba. To haka kurin sai in ta maimaita ta kusan kullum har sai na ji suran nan, sai da ya dawo wuraren da suke nake tunanin sun fi bani wahala su suka fi min sauƙi a cikin Alƙur'ani. Daga ciki akwai kamar suratu Yunus, tana daga cikin surar da ta bani wahala a Ƙur'ani. Akwai suratu Ghafir, akwai suratu Az-Zukhruf, akwai kuma juz'in Tabara zuwa Qul Uhiya, tare da cewa duk tun a yarinta an iya shi, amma yana ɗaya daga cikin izuzuwan da suke bani wahala, tare da cewa zan biya shi ko sau nawa ne ban ji na yi kuskure ba, ban yi kuskure ba, amma dai yana ban wahala. Dan yanzu ko aya aka faɗa da sai aka faɗa aya a cikin suratul Nun ko Alhaqqa, sai ga sai na yi kamar sakan 5 ko 6 haka sannan gane Alhaqqa ce wannan ko Nun ce, tare da cewa wasu surorin kuma bana musu haka. To gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin wuraren da suka bani wahala. To amma kuma gaskiya babu abin da yake warware irin wannan irin mumarasa, kai ta bin su. Daga cikin abin da ya ƙara min ƙaimi gaskiya da mahaifinmu, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, ya mutu tun shekara ta 2006. To amma yana ɗaya daga cikin abin da yake so shi shine sha'anin addini, domin shi ma malami ne, yana yin tafsiri na Alƙur'ani, yana kuma koyar da kitabut tauhid. Lokacin da na haddace suratul Baqara ya siya min game lokacin da ake yayin ta, ita ce PS2. Tun a lokacin ya siya min ita, nace ba abin da nake so ne sai ita. Na haddace Baqara, ya ce min to yayi, ya kuma siya min ita, ya ce min to amma zai kai ni wurin aminansa shi ma marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya ce zai kai ni wurin sa ya gwada ni, idan haddar ta yi to shine ma zai ƙara min wasu abubuwan. To sai Allah ya masa rasuwa Kafin mu je wurin Malam Jafar ɗin, malam lokaci zuwa lokaci yakan zo gida ya duba mu ya muke ciki. To wata rana ya zo haka yana ganin ya muke ciki, sai mamanmu take gaya mishi ai ga yadda ma suka taɓa yi da shi mahaifin nasa akan ka zai kawo mashi. Ce to ai wannan rasuwarsa ko ai ba za ta hana ai haka ba, kana ma rasuwar ita ya kamata ta sa ma ai. Sai ce min to in zo ranar Alhamis mai zuwa zai gwada ni a cikin Suratul Baqara sosai, don zai haɗa mun kuma liyafa. To da na je gidan nasa sai yake ce min ai liyafar da zai haɗa yana azumi ranar, na ya haƙuri, ya manta Alhamis ce ya ɗau azumi, saboda haka dai amma dai ni karatu. Lokacin ba zan manta ba ya jawo min a wurare kamar biyar ko shida cikin Suratul Baqara. Na farko dai ya ce in fara biya farko, sannan akwai ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum, ayatud dayn, ayat da tafi wacce tsawo a Qur'ani, ita ma ina tuna ya jawo min ita. To da kuma dai wasu wuraren na gaskiya yanzu ba zan iya tunawa ba. Da muka gama ya bani kaset izu 60 kyauta, ya kuma bani naira 2,000. Ya ce a ka'ida kamata ya bani rediyo da zan gaji, ba wai kuɗi ba. To amma 2,000 ta in je in sayi rediyo ce. Ya ce min na mai alkawarin yaushe zan haddace Suratu Ali Imran, amma na haddace shi ma bayan wata 7 Allah ya masa rasuwa. Fadilatu Sheikh Ustaz Dr. Sa'ud Shuraim, to da zan ce al-Imam al-Haram al-Makki, amma to yayi taqa'udi yanzu, amma dai da abin da aka fi sanin shi kenan, limamin masallacin Masjid al-Haram, kuma khatibi, kuma professor a usul fiqh. Min tun ina yaro nake jin karatun shi, in ban manta ba na fara jin karatun sa tun 2000.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Babu wani malami da na tasiranta da karatun shi sama da shi. Shi nake kwaikwayo, shi nake kwaikwayon ada'insa, shi nake kwaikwayon wakafinsa, shi nake kwaikwayon muryarsa, shi nake kwaikwayar sautinsa iya daidai gwargwado. Har akwai wata 'yata, 'yar yayana nan gidanmu, ta taɓa jin karatun shi, sai take cewa Baba Bashir, wannan kwaikwayo irin karatun ka yake ma kwafi kwafi. Dan ce daɗi na ji gaskiya, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba zan taɓa manta da su ba a rayuwata, saboda wani abu da ya faru daga baya. La'alla zan iya cewa ma a rayuwata ba abin da ya sa ni farin ciki sama da shi. Abu ne da shi kaɗai in na tuno shi ya ishe ni farin ciki har na koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina jin lokacin zai kasance 2016 kenan, shekara kamar 7 kenan da suka wuce lokacin da fara jan sallah. Shi Professor Sani Musa Ayagi abubuwa sun masa yawa lokacin yana lina examination officer, kuma yana limanci, ya huɗuba, kuma ya tafsiri, kuma ya fito ya tarawi, kuma ya fito ya tahajjudi. Sai muka haɗu da shi yake ce ai abubuwan sun mai yawa, da Allah in zo in fara taya shi. To a lokacin kuma ake cewa masallacin babban masallaci ne, ba taɓa samun matashi kamar haka ma ya ja sallah irin masallacin ba. So abin na ji daɗi sosai. To muka taho sallar, to sai muka fito har da mahaifiyata. To sai da muka fito ranar farko da na fara jan sallah, sai take ce min da ta ji na kabbara Allahu akbar ɗin nan, sai da ta yi ƙwallon hawaye don jin daɗi. Ta ce ba abin da zan mata ita a duniya da ya wuce wannan, na gama faranta mata rai. Ta ga dandazon mutane da yake mutanen da suke zuwa tahajjudi a masallacin, wasu ma sun ce sun fi wanda suke zuwa juma'a yawa, saboda gaskiya ana cika sosai. Take cewa ta ga dandazon mutanen nan, waya ce ɗanta ne yau ya ja su sallah. Ta ce to gaskiya ta ji daɗi, ta zubar da hawaye ana sallah. To ni kullum in na tuno wannan abun a ranar, to gaskiya duk baƙin cikin da nake ciki yana yaye mu. Gaskiya kira'at daidai gwargwado za a ce na yi alƙira'atul ashira as-sughra insha Allah, dukkanin ƙira'a 10 da muke da su, riwaya 20 da suke cikin ash-Shatibiyya da ad-Durra, in Allah ya da muna sa ran mun yi su kuma an yi itkanin su, kuma mun yi su a gaban malamai alhamdulillah. Daga ciki kuma har mun fara koyar da su, domin yanzu haka ma muna da koyar da Shatibiyya, muna da halka ta Shatibiyya a majmu'a a WhatsApp. Sannan akwai ɗalibai da nake koyar da su daban-daban, wannan yana yin nan, wannan yana yin nan. Abin da ya sama muka haɗa majmu'a ɗin kenan domin a tattara su. Ga Gwani Bukhari shi ma, to duk da dai malami na ne amma yakan ce ɗalibi na ne, shi ma mun yi alƙira'at da shi. Na jin ya bani ƙira'a ta Ibn Kathir da As-Susi, kuma ya biya min Durra naji kamar yadda aka yi. Ya kuma akwai abokin shi Abdulrahim, Shi ma haka mun yi ƙira'at. Yanzu ya ga ya bani, na bashi ijaza ta riwayar Hafsu, to yanzu kuma ina bashi ta Warsh. Akwai Abdulhakim Namadi, shi ma ɗalibina ne. Yanzu na bashi ijaza ta Hafsu, yanzu mun dawo shi kuma muna yin Qalun. Kuma shi babban malamin da na yi tasirantu sosai kuma na koyi ƙira'at ɗin a wurin shi, Professor Abdulmu'in, shi galiban ma shi yake turo min ɗalibai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر، واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم، لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.